Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Ina jin ka. Ta shigo me faru?
Haba, ai bata same mu a falo ba.
To na ta same ku.
Allah ya taimake ni. Na ji ƙara fakawan mashin. Sai na ji can kuma an banko gida. Sai na tabbatar cewa Ilham ce ta dawo.
Ka ga abin da nake faɗa maka ko?
Kai dai kawai bari Buba. Wallahi jiya na tsallake rijiya da baya.
Ba fa kullum ake kwana a gado ba. Bari ganin ka tsallaka rijiya da baya. Wallahi wata rana faɗa za ka cikin ta tsindin.
Haba Buba, wannan ai mummunan fata kake min.
Ba mummunan fata ne maka ba. Gaskiya na gaya maka. Ka san an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
Oho, Buba ni ne ma kenan ɓarawon ko?
Salim, Hausa fa ne maka, kuma kafi na sanin ma'anar.
Kaga Buba, wannan kawai na san zagi na dama kai ne yayi, baka samu dama ba sai a nan gurin. Amma na gode.
Salim, ni da kai ya kamata mu dinga faɗa juna gaskiya. Ka san cewa duman daren daɗewa dole sai Ilham ta san cewa ma kishiyar ta ce.
Waye zai gaya mata? Sai dai in kai za ka gaya mata, amma Ilham ba za ta taɓa gane ma'u kishiyarta ba ce ba. Buba na sha gaya maka, dama wata dama kawai nake so na samu. Akwai wasu kuɗaɗe fa da na taɓa gaya ma za su zo min. Idan suka zo, zan kama wa Ma'u gidanta daban. Kaga Ilham ba za ta taɓa gane matsayin Ma'u a gurina ba.
Ko da ka kama wa Ma'u gida, to lallai Ilham sai ta san gaskiyar lamarin.
Tunda na zauna da Ma'u a cikin gidana, Ilham ba ta gane ba. Haka za wancan gidan da zan kama wa Ma'u, Ilham ba za ta taɓa ganewa ba, kuma ba za ta san me tsakaninmu da Ma'u ba. Wai Buba ko ka manta ne ne? Eh?
Ina da mata, ina son abata, ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata.
Lillahi wa inna ilaihi ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Salim, lafiya?
Lafiya kalau Ilham, me kika gani ne?
To meye na ga ka fito kana ta sintiri kamar wanda kai wa sarki ƙarya?
Ilham kenan. Ai yi miki ƙarya ya fi yi wa sarki ƙarya tashin hankali.
Saboda ni ne sarkin bala'i ko?
A'a Ilham, wai kwana biyun nan ko haushi na kike ji ne? Na ga da na yi magana sai in ga kin tunzura.
Ka iya tashi na in tafi makaranta amma kai baka iya shirya ka tafi ofis ba.
Kin ga dama yanzu ma ni ma so nake in shirya wanka nake so in shiga ni ma sai in fita.
Da zai fi, ni ma bari shiga kicin.
Share hawayenki, Toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Hello Buba. Wai dan Allah ina ka shiga ne? Ina ta kiranka ka ki ɗaga min waya kuma baka zo ba.
Yau ba zan zo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Buba, me ya faru ne?
Saboda na gaji.
Haba Buba, me aka yi da maza in ji karya? Ina ma aka je da har zaka ce ka gaji?
Ni fa na faɗa maka ba zan zo ba, kama daina wahalar da kanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka taimaka ka zo. Magana zami da kai.
Da ka riga ka je a kanka wanki, na sai ka san da za ka.
Kash. Kai. Ya katse. Yau kuma ba za a ce min na yi kyau ba.
Mata,
Menene amfanin faɗar ta? Bayan ni akwai wacce za ta faɗa.
Haba Ilham, me kike nufi haka?
Abin da ka ji na faɗa shi nake nufi. Ko kana nufin in ka fita babu macen da take ganin ka haka dawo?
Ai ko da wata ta gani, ai a banza, tunda akwai mai shi ko?
Sarkin daɗin baki. Ni wallahi da ma waƙa ka fara.
Au, Ilham su mawaƙan daɗin baki gare su kenan.
Ƙwarai kuwa, musamman ma 'yan waƙan nanaye. Idan mace tana jin waƙoƙinsu sai ta ɗauka duk duniya babu wanda ya kai su iya daɗin baki.
To Ilham, kin bincika kin tabbatar ba hakan ba ne?
Namiji ai ɗan kunama ne. Idan bai harbe ka ba, zai harbi 'yar uwarka.
Ni ma fa namiji ne. Idan kina jam'u, kin ga hanni ma kenan kin haɗa.
To ai kai daban ne a cikin mazan.
Wai ni kuwa Ilham in tambaye ki, yaushe rabanki da zuwa gidanku?
Gaskiya an kwana biyu, me ya faru?
Kawai tunanin rashin zumuncin mu ne ya faɗo min yanzu. Gaskiya Ilham ba daidai ba ne ba.
Ina fatan dai ba cewa za ka in je gidanku ba.
Ai Ilham, ko na ce ma ki je, ai ba zuwa zaki ba.
To saboda me zan je inda ba a ƙaunata?
Wai Ilham dan Allah me yasa kike cewa dangina ba sa ƙaunar ki ne?
Ko da akwai mai ƙaunata, ba su taɓa nuna min ba, domin mahaifiyarka ba ta sona. To ni babu ma wanda ya taɓa nuna min yana ƙaunata a cikin 'yan uwanka.
Kin ga mahaifiyata ce fa kawai ba ta son ki, amma wasu daga cikin dangina duk fa suna son ki.
To ka faɗa mini, tun bayan da muka samu saɓani ni da mahaifiyarka, wane ne ya ƙara zuwa gidan nan a 'yan uwanka?
Kin ga Ilham, to yanzu dai na ji, ki tashi ki je ki shirya, mu je mu gaisa da 'yan gidanku. In ya so, ke sai in bakki a can, ku je ku ta hira ku. In na taso daga aiki, kin ga sai in biya, sai mu dawo tare ko?
Ni ban yi niyan zuwa yau ba. Ka bari za mu sa rana. Mai bi weekend sai mu je.
Ilham, kin san ko irin ɗimbin ladan da Allah ya tanadar wa mai zumunci kuwa?
To kai ka manta duka aiki baya inganta sai da tsarkakakken niyya?
Ilham kenan, Ni fa matsala na da ke taurin kai kamar jinjirin jaki. To shi kenan. Ranar da kika shirya, maji. Kin gama shirya mana breakfast ɗin ne?
Eh, na gama.
Ilham, kin san abin da za a yi? Ki je ki taso Ma'u sai ta zo mu karya ko?
Ka kira Buba mana.
Wallahi yau Buba sammako ya fita tun ɗazu.
To an haka ne, ita ma ba sai an kira ta ba. Na kai mata breakfast ɗin har ɗaki. To akwai wani abu ne?
A'a, ba komai, ba komai.
Allah kai man kai lafiya ya dawo min da kai gida lafiya.
Amin amin.
Ka kula min da kanka. Kada ka sake ka kalla kowace ƴa mace.
Ba ki da matsala gobe. Zan kula sosai da sosai.
Me kake so ka ci?
Ko dai duk abin da kike so shi nake so. Nake so.
To an gama.
To shi kenan. Zan tafi ko?
To Allah ya kiyaye. Sai ka dawo.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ma'u? Ai ni na mai da baki tashi ba ne.
A'a, na tashi.
Daman breakfast ɗinki ne da jiki shiru, shine nace bari in kawo miki.
To na gode.
A'a, babu komai. Ashe Buba sammako yayi.
Na?
Cewa ne ashe Buba sammako yayi.
Eh.
To shikenan, ni bari in koma.
To na gode, sai an jima.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba kowa ne.
Haba Ma'u, ya kike zama a takure sai ka ce wata mareniya?
Menene bambanci na da marainiya a cikin gidan nan?
Ke ba mareniya ba ce Ma'u, ke ma nan gidanki ne, saboda haka ki saki jikinki sosai. Kina ji na ko?
Amma baka ji kunyar faɗa min haka ba?
To me yasa zan ji kunya? Tunda dai ni na san ba ƙarya ne ba.
Ba ƙarya kai ba, amma kana yi wa matarka ƙarya a kaina.
Subhanallahi. Yanzu Ma'u ni kike cewa ina ƙarya? Yau ni ne maƙaryaci?
Abin da na faɗa ba gaskiya ba ne? Matarka ta san matsayina ne?
Abin da nake so da ke za ta sani, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko Ma'u?
Babu fa yadda za a yi hankalina ya kwanta a wannan halin.
Haba Ma'u ya aljanna. Ke da nake yaban ki sallah, ya za a ki kasa alwala? Na san kina haƙuri da ni Ma'u, kuma na san kin fara gajiyawa, amma ina so dan Allah ki ƙara haƙurin nan akan yanda kike da. Kin ji Ma'u?
Gaskiya haƙurina ya fara ƙarewa.
Subhanallahi. Haba Ma'u, ya za ki ce min haka? Yanzu kin gaji da zama da ni a matsayin mijinki kenan?
Na gaji da zama a gidan nan a matsayin matar Buba, ba matarka ba. Na gaji da toye haƙoƙina da kake yi a matsayina na matarka ta sunna. Na gaji da goya maka baya da nake yi a kan ƙarya.
To yanzu me kike nufi?
Ya kamata ka fara kwatanta adalci tsakanina da uwar gidanka. Kuma lokaci yayi da ya kamata ka sanar da ita a matsayina ni matarka ce.
Wallahi Ma'u, wannan kalaman ba naki ba ne ba. Sheɗan ne yake miki huɗuba. Yana so ya shiga tsakaninmu. Kin san shi sheɗan baya so ya ga mata da miji suna zaman lafiya.
Tsakanin ni da kai waye shaiɗan yake yi wa huɗu ba? Wane ne yake toye haƙƙin wani tsakanina ni da kai?
Anya wannan Ma'u ta ce ko dai wata ce mai kama da ita?
Ni ɗin ce dai ba wata ba. Wai ka ɗauka bana jin ciwon abin da kake yi min a gidan nan ne? Ko ka ɗauka ni ban san ciwon kaina ba saboda a riga ka ɗauko ni?
Ma'u, da alama na fuskanta kin manta aljannaki tana ƙarƙashin ƙafafuwa na ko sai na ɗaga fa za ki shiga. Kin san da haka?
Kai kana tunanin za ka shiga aljanna a haka? Kana tunani akwai macen da za ta aikata abin da na aikata a kanka?
Wannan mata ita yadda kika san kuka. Kullum tana ɗaki. Zuwa zan yi taso ta zo.
Ma'u, kin san abin da nake so da ke? Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Kin san masu karin magana suna cewa idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Saboda haka dan Allah ki ƙara haƙuri, komai ya kusan zuwa ƙarshe. Kin ji Ma'una?
To yaushe?
Ma'u, kamar motsin tahowar mutum fa nake ji. Kin dai ji motsi yanzu, yanzu ya za a yi? Ma'u, ina makulli?
Suna ƙofar waje.
Eh? Ya salam. Haba Ma'u, ya kike barin makulli a waje? Ga irin ta nan. Ai an fi son a bar shi a nan saboda emergency. Ina za ki je, Ma'u? Ina za ki wai, Ma'u? Me kike ƙoƙarin yi ne, Ma'u?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.